نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الخميس 6 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2025. Muna fatan karasa tafsirin Suratu Gafir a yau insha Allah daga aya ta 60. Karatunmu yana ɗauke da bayani na biyu akan barin roƙon Allah, barin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu gabatar da bayani na biyu a kai, saboda haka za mu sake karanta aya ta 60. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum, Allah mahalicinku ya ce, ud'uni, ku kira ni, astajib lakum, zan amsa muku. Allah ya ce ku kira ni, zan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai game da bautana, sayadkhuluna jahannama, za su shiga jahannama dakhirina, suna makaskanta. Don haka kar ka bar addu'a a rayuwarka, kada ka yarda ka bar roƙon Allah a rayuwarka har abada. Me alaƙar addu'a da shiga wutar jahannama? Saboda in ka dubi ayar farkonta magana ce akan addu'a, ta kuma shiga wutar jahannama ga waɗanda ba sa roƙon Allah. To babu shakka wannan shine abin da ayar take nunawa a zahiri. Zahiri tana nuna cewa duk mutumin da bai roƙon Allah sai ya shiga jahannama. Allah ya kare mu. Kuma za ka gani ta bayanin malamai, kamar misali a kitabu tafsir Usaimin, ya zo a shafin 115, al-Usaimin yake fassara Suratu Gafir wannan aya, ya ce wala shakka annan ladhi yastakbiru an du'a'i Allah, babu shakka duk mutumin da yayi girman kai baya roƙon Allah, wayara annahu ganiyun anillahi, yana ganin shi ya wadatu baya buƙatar komai a wurin Allah. Domin akwai, wallahi akwai wanda ya taba gaya min, akwai wanda ya taba gaya min, yace shi ya je Makka, ga shi ga Ka'aba, amma ya rasa wani me zai roƙi Allah, saboda komai Allah ya bashi. Na cewa ba komai ba, tunda baka cika da imani ba tukun. Saboda haka ko da ka samu, To ai kana fatan ka roki Allah ya sa mu abin albarka. To don mutumin da yake gani ya fi ƙarfin buƙata, don haka ba zai roki Allah ba, kai za ka ji magana kamar ba daidai ba, kuma wallahi gaskiya ne. Akwai mutanen da gaba ɗaya ba su roƙon Allah, don yana ganin ba shi da ma wata buƙata. Duk wata buƙata na ta rayuwa ya riga ya cin mata, laisa muhtajan ilai, don haka ba shi da buƙata gare ga Allah. Sai al-Usaimin ya ce la shakka annahu mustahiqqun li hadha al-wa'id. Babu shakka duk mutumin da ya zama yana da wannan tunani na cewar shi ba shi da buƙata a wurin Allah, ya cancanta da alkawarin da ya zo a cikin wannan aya. Wa huwa, me alkawarin da ya zo a cikin wannan ayan? Annahu sayadkhulu jahannama sagiran. Wannan mutumin sai ya shiga wutar jahannama yana makaskanci. Wannan babu shakka yadda ka ji zahirin ayan nan, haka abin da Allah yake nufi kenan, kuma ita ce fahimtar salaf. Babu shakka duk mutumin da baya roƙon Allah, to sai Allah ya kona shi da wutar jahannama. In ka dubi Fathul Bari, mujallal na 11, shafin 95, ya ce wa ala hadha fal wa'idu inna ma huwa fi haqqi man taraka du'a istikbaran. To idan muka duba mutanen da ba su roƙon Allah, za ka samu kashi biyu ne. Kashi guda saboda girman kai. Wa man fa'ala zalika kafara, in ji Ibn Hajar. Ce to duk mutumin da ya ce ba zai roƙi Allah ba saboda girman kai, wannan mutumin kafiri ne. Shi yasa kaga Allah yake magana jahannama don makomar kafirai ce. Sai ce kashi na farko kenan, wanda yake gani ya fi ƙarfin bukatu, saboda ka shi ba zai roƙi Allah ba, wannan mutumin kafiri ne. Sai na biyu, wa amma man tarakahu li maqsadin min al maqasidi. Akan samu musulmi kawai ya zama bai ma roƙi Allah ba, baya yi din, amma wannan rashin addu'ar ba wai saboda yana girman kai ga Allah ba ne, sakaci ne. Don da yawa musulmai na da sakaci, suna gani kamar ba ka da buƙatar ka roƙi Allah sai babban abu ya taso. Saboda haka idan wata musiba ta auku, sai a tara malamai, a tara, a yi ce bari a yi abu. Alhali shi Allah ba a barin roƙonsa. Karkare na abin roƙo ga Allah, abin da kare nan sai zama maka matsala a rayuwarka. Saboda haka babu wanda ya san ƙaramin al'amari ko babba sai Allah. Domin haka rayuwar musulmi gaba ɗaya a cikin addu'a take. Ai abin da ya sa ma in ka tsaya a sallah, abin da ya sa kenan Allah ya ce to dole mu karanta Fatiha. Me ya Fatiha? Addu'a ce. Ihdinas siratal mustaqim. An tilasta ka sai ka roki Allah, duk da cewar wannan ba shine ake nufi ba, don wannan addu'a ce ta dole. Dan duk mutumin da bai karanta Fatiha ba, kaga sallarsa tana da matsala. Amma idan mutum ya zama baya addu'a ba domin girman kai ba, sai Ibn Hajar ya ce fala ya tawajjahu ilaihi alwa'idul mazkur. Wannan alkawari da Allah ya yi ba lalle ba ne ya zamanto shi wannan mutum ya shiga wuta. Aka samu musulmi ne baya roƙon Allah, wannan musulmi ba lalle ba ne ya shiga wuta, tunda ba niyyarsa ce girman kai, wato girman kai ne yasa ya ki roƙon Allah ba. Sai ya ce amma duk da haka, wa in kunna nara, abin da mu muke gani, in ce Ibn Hajar, abin da muke gani, anna mulazamata du'a'i, musulmi ya lizimci addu'a, wal istiksara minhu, kuma ya dinga yawan yi, kada ya daina sai ya bar duniya. Ya ce minhu arjahu, wannan fahimta ita ce mafi rinjaye. Wato ko da ba ka da niyyar girman kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, ana son ka zama mai addu'a, ka tarje, ka naci. Ya ce dalili kuwa likasratil adillatil warida fil hassi alai, saboda dalilai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna muhimmancin addu'a, dalilan suna da ɗimbin yawa. Sannan ga abin da Allah madaukake faɗa a nan. To abin da malamai masu sharhin hadisi suke tabbatarwa da yawa, kamar misali al-Imam Mubarak Furi a littafin Tuhfatul Ahwazi, yana juz'i na 9, shafin 221, ya ce tarku su'ali takabburan, tarku su'ali takabburun wastighna'un. Idan mutum ya bar addu'a saboda girman kai ko kuma saboda ganin ya wadatu, domin kowane ɗaya daga cikinsu yana nuna girman kai.
Sai ce wa hadha la yajuzu lil abdi, wannan baya kamata ga musulmi samsam, baya kamata ga musulmi. Me dalili? Sai ce ai Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, ya tabbata cewa Allah yana fushi idan ka daina roƙonsa. To wa yake son fushin Allah ya sauka akan shi? Kaga fushin Allah ba ƙaramin al'amari ba ne. To haka ma Ibn Taymiyyah, littafin Iktida'us Siratal Mustaqim, yana juz'i na 2 shafin 705, ya ce as-sawabu ma alaihi al-jumhur, abin da galibin malaman sunna suka tabbata akai shine ala anna du'a, addu'a da kake gani, sababun li husulil khair al-matlubi aw ghairihi. Addu'ar da kake gani ita ce sababi na cimma abin da ka nema a wurin Allah da ma abin da baka nema ba. Wato addu'a tana daga cikin sabubban da Allah ya tsara duniya da ita. Akwai sabubba waɗanda a dalilin su duniya ta tsaya. Sai ce kasa'irul asbabil muqaddara wal mashru'a, akwai dalilai waɗanda Allah ya kaddara wanda a dalilin su ne duniya take daɗi, rayuwar musulmi ta samu sauƙi. Saboda haka yasa galibin malaman sunna sun tabbatar da addu'a tilas ne akan musulmi. Sannan kuma idan mutum ya daina, to yana zama babban zunubi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hakan shine al-Imam al-Munawi shi kuma a littafin Faidul Qadir, juz'i na 3 shafi na 12, ya ce tariku su'ali, don mutumin da kaji an ce ya daina roƙon Allah, to ɗayan biyu ne: imma qanitun, ko dai ya yanke tsammani. Dan akwai mutanen da suke cewa na yi addu'a tsawon lokaci ni har ma abin da ya fita a raina ne, abin ya fita a raina, saboda yana ganin Allah ba zai biya mar ba. Ko da ya yarda da Allah, amma zuciyarsa tana shakkan ijaba daga wurin Allah. Kaga shakkan rahamar Allah kuma shi ma yana cikin manyan zunubi. Sai ce to ko dai in ka ji an ce mutum baya roƙon Allah, to ko dai ya yanke tsammanin rahamar Allah, wa imma mutakabbir, ko kuwa girman kai ne. Za ka samu wannan mutum mai girman kai ne. Sai ce wa kullu wahidin min al-amrayni, kowane ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu ɗin nan, mujibul lil ghadabi, yana samar da fushin Allah. Mutumin da zai yanke tsammanin Allah zai biya mar buƙata, idan mutum ya yanke tsammani, to babu shakka yana jawo kansa fushin Allah. Idan mutum ya girman kai, yana ganin shi ba zai roki Allah komi ba, to nan ma yana jawo maka kansa fushin Allah. Ba asali rashin roƙon Allah ke sa ka shiga jahannama ba. Me ke sa ka shiga jahannama? Saboda wannan fushin na Allah a kanka. Saboda idan Allah ya fushi da ɗan adam, mun taɓa gabatar da wannan, idan Allah ya fushi da ɗan adam, to abubuwa guda huɗu babu makawa sai sun same shi, sai dai idan Allah ya huce a kansa. Allah ka tsare mu daga fushinka. Idan Allah yana fushi da ɗan adam, abubuwa guda huɗu ne za su same shi. Na ɗaya, hubutu amalil abdi, Allah zai ɓata aikin mutumin. To kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Idan Allah yana fushi da mutum, yakan ɓata ladar aikin da duk yayi a rayuwarsa, alhali kai baka ma sani ba. Kai kana ganin da baka roƙi Allah ba wata damuwa bace, alhali a dalilin wannan ya ja maka fushin Allah. Idan Allah ya fushi, yana ɓata aikin bawa. Wannan ya zo a suratu Muhammad aya ta 28: zalika bi annahum muttaba'u ma askhata Allah, sun bi abin da ya fusatar da Allah, wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Sun bi abin da ya jawo musu fushin Allah, sun kyamaci yardan Allah. Kaga Allah ya yarda a roƙe shi, baka roƙonsa, sai zama kana bin abin da ke jawo fushin Allah, girman kai. Me zai biyo baya? Fa ahbata a'malahum, sai Allah ya bata aikin su. To don haka yasa kada ka yarda ka aikata wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jawo ma dan adam fushin Allah. Domin idan Allah ya fushi da kai, billahi lazim yana iya bata aikinka. Allah ka tsare mu. Na biyu fa, idan Allah ya fushi da dan adam, yana wargaza al'amarinsa. Saboda haka za ka ga kullum ka tashi asara ke binka, inda duk ka dafa musiba ta biyo.
Kaga mutum al'amuransa sun rikice, ya rasa me dalili, fushi ne Allah yake yi da shi. Wannan ma in ka dubi Suratul Zukhruf aya ta 55, Allah maɗaukaki ya ce innahum kanu qauman fasiqin, saboda mutanen banza ne. Falamma asafuna, tunda sun tunzura mu, in taqamna minhum, saboda haka sai muka kyamace su, muka saukar da uquba akan rayuwarsu. Shine al-intiqam, rayuwar gaba ɗaya ba za ta yi daɗi ba. Allah ya ce fa agraqnahum ajma'in, ya'ani aghdabuna. Yace in taqamna falamma asafuna taqamna, lokacin da suka fusatar da mu, shine ma'anan asafuna. Na'am, in taqamna, sai muka yi uquba akan su. Ibn al-Qayyim Jawziyya a littafin Hadil Arwah, shafin 259, Ibn al-Qayyim ya ce al-azabu, ita azaba akwai abin da yake taso ta. Me yake taso da azabar Allah? Azabar Allah tana tabbata ne min sifati ghadabihi, daga fushin Allah. Saboda haka yasa wa ma su'iratin naru illa bi ghadabi. Duk sa'ilin da kaje an ce an kunna wuta, to babu shakka a lokacin fushin Allah ne. Fa idza zala ghadabuhu subhanahu wa ta'ala wa tabaddala bi ridahu. Amma idan ka dace da samun yardan Allah, ka dace da cewar Allah ya daina fushi da kai, tabaddalat bi rahmatihi, shikenan rayuwar mutum sai ya daina ganin musibu, sai ya dinga ganin rahama tana shigowa, saboda a lokacin Allah yana ya yarda da kai. Fanqalabatil uquba ila rahma. To wannan haka yake. Saboda haka ba a rura wuta sai dalilin fushin Allah da tabaraka wa ta'ala. Ba a rura wuta sai dalilin fushin Allah. Kar ka ɗauka fushin Allah nan gare ka a duniya zai samar maka za ka iya zama lafiya. Babu zaman lafiya. Shi yasa aka ce tashattutu umurid duniya, al'amuranka na duniya gaba ɗaya za su rikici, ka rasa me ya faru. Kamar misali a yanzu ne ma, kamar a zamanin da idan Allah ya fushi da mutane yakan rikidar da su ma, saboda ka za su gane ga abin da suka aikata mara kyau. Amma kamar a yanzu ba za ka gane ba, ba za ka gane ba illa ta hanyar rikicewar al'amuranka. Amma a zamanin da yana faruwa. Kamar misali akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wani balaraban ƙauye yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Inni fi ga'itin ya Rasulullah, mu a gidana yana wani kwari ne, wannan kwarin mababba, kwari ne na guza, akwai guza da yawan gaske a wannan kwari. Wa innahu ammatu ta'ami ahli, gaba ɗaya abinci na da na iyalai na wannan guzan ne, saboda a nan nake zama. Shin menene bayani?" Manzo Allah bai ce markomi ba. Falam yujibu. Fa qulna, Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai muka ce ma wannan ba kauyen: "A wuri ka sake wannan tambaya saboda mu ji amsa." Fa awadahu, ya sake wa Annabi tambaya, falam yujibu, Annabi bai amsa masa ba, har sai da aka kai ga salasan, karo uku. Summa da da Rasulullah fi salisa, sai da aka kai karo na uku ɗin nan sai Annabi ya kira balaraban kauye din: "Ya a'rabiyu, ya kai balaraban kauye." Ce gani. Sai manzo Allah ya ce: "Inna Allah la'ana." A wata riwaya ya ce gaba ba ala sibtin min bani Isra'il, akwai wani tsatso daga cikin Banu Isra'ila waɗanda Allah ya tsine musu albarka. Riwaya guda kenan. Riwaya ta biyu fa, akwai wata jama'ar Banu Isra'ila da Allah ya yi fushi da ita. Da Allah ya yi fushi da ita, fa masakhahum dawabun yadibbuna fil ardi, sai Allah ya rikidar da wannan kabilar gaba ɗaya suka koma wata dabba. Wannan dabban tana rayuwa a doron ƙasa. To sai Annabi ya ce: "Fala adri, ni ban sani ba, la'alla haza minha, ba mamaki guza tana daga cikin waɗannan dabbobin da Allah ya rikidar da Banu Isra'ila ya mai da su." Hadisin yana Sahihu Muslim, babu ibahatu babbi, hadisi na 1951. Wannan a farkon al'amari kenan.
Abinda annabi yake nuna mana shine, a zamanin da idan Allah ya la'anci mutane yakan rikidar da su, idan Allah ya fushi da mutane yakan rikidar da su, saboda haka suna ganewa. To shine abinda manzo Allah yake faɗa. Amma malaman hadisi kamar Abul Abbas Al-Qurtubi a littafin Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim a juz'i na 5 shafin 233 ya ce kana haza minhu zannan wa hadsan. A lokacin da wannan balarabe ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin Allah bai sanar da annabi game da hukuncin cin naman guza ba, ba a gaya wa manzon Allah ba qabla an yuha ilaihi. Amma daga baya an yi ma annabi wahayi cewa inna Allah ta'ala lam yaj'al li maskhin nasla, duk wata jama'ar da Allah ya rikidar da ita a zamanin da, don Allah ya rikidar da mutane da yawa, wasu an mai da su karnuka, wasu aladu. To shine sai Allah ya ce ma annabi Muhammad, duk mutanen da Allah ya rikidar da su a zamanin da, Allah bai bari sun hayayyafa ba, saboda haka babu su a doron ƙasa a yau. Saboda haka idan an ce an rikidar da wasu sun zama biri, kar ka ɗauka biri da kake gani a yanzu mutum ne da can, a'a, wannan birin na yanzu asalinsa biri ne. Waɗanda Allah ya rikidar da su ya mai da su birai, da waɗanda Allah ya mai da su aladu, da waɗanda Allah ya mai da su guza, waɗannan ba su hayayyafa ba har suka gama mutuwarsu. Saboda haka kaga kenan sun ƙare, babu su a doron ƙasa. To daga baya shine wanda galibin malaman sunna suke tabbatar da shi guza ba laifi ba ne saboda an ci namansa. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi yake cewa falamma uhiya ilaihi, lokacin da aka yi ma annabi wahayi, zala anhu dhalika takhawuf, wannan tsoron da annabi ya faɗa yake cewa ina tsoron kadde guza da muke gani a yanzu tana daga cikin zuriyar mutanen da Allah ya taɓa rikitar da su a zamanin da, banu Isra'il. To amma daga baya da Allah ya faɗi wannan, sai zaman to annabi sai ya gane wannan guza ce ba asalin ɗan adam ba ne. To abu na biyu kenan wanda zai samu ɗan adam idan Allah yana fushi da shi, al'amuran ka su rikice ka kasa ganewa. Sai abu na uku, idan Allah ya fushi da bawa, to babu shakka yakan toshe mar hanyar shari'a. To kaga wannan ya fi komai muni. Idan Allah yana fushi da ɗan adam, yakan toshe hanyar shari'a ga wannan mutumin. Saboda haka zaka ga mutum duk ba abin da ya zaɓa a rayuwarsa illa hanyar bata. Allah ka tsare mana rayuwa. To wannan zaka ɗauki misalinsa da Yahudawa. Babu waɗanda suka dace da wannan siffa kamar Yahudawa. Allah ya ba da labarin su a surori kamar Suratul Baqara aya ta 61, wa duribat alaihim zillatu wal maskana, an ɗora musu kaskanci na zahiri da kaskancin baɗini. Shi ba Yahude kaskancinsa ba na waje kawai ba ne, a cikin ransa akwai kaskanci, sannan a waje a rayuwarsa ma akwai kaskanci. Don haka yasa kake ganin a duk duniya babu kabilar da take da bakin jinin banu Isra'ila, Yahudawa. Kuma za ka ji har ma akan ce antisemitic, waɗanda dama can wato ƙiyayya ce ta zuriyar Yahudawa wanda ta dasu a zukatan mutane, ko ba wai musulmai kaɗai ba, duk duniya. Saboda ka za ka samu hatta kafirai, Amurkawa, ina ne, duk inda ba Yahuda ya tafi za ka ga ana kyamarsa. Ba abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, duribat alaihim zilla wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah, sun jawo ma kansu fushin Allah. To sai Allah ya ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqqi zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Misalin wannan ayan ya zo a suratu Ali Imran, shine aya ta 112. Nan kuma Allah ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, sun jawo makansu, sun saukar makansu, shine ba'u. Idan aka ce ba'u ana nufin nazaru bi ghadabin min Allah wa duribat alaihimul maskana, Allah ya dora musu kaskanci na zahiri. Saboda haka zaka ga kowane zamani babu wanda aka tsana kamar su. Zalika me yasa? Sai Allah ya ce bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a, maimakon nabiyina, bi ghairi haqqi zalika bima asaw Wa kanu ya'tadun. Sai zama ayoyin sun zo iri ɗaya, illa dai abin da ya bambanta su, wancan babu kalmar azzilla. Idan ka dubi tafsirin al-Kashaf, al-Imam Zamakhshari ya ce bima asaw, dalilin da yasa Allah ya toshe kafan shari'a ga Yahudawa saboda saƙon Allah da gangan, birtikabihim anwa al-ma'asi, sun san abu Allah ya hana amma ba za su daina ba, wa'tida'ihim hududallah, sannan su ringa ƙetare dokokin Allah fi kulli shay'in, ma'a kufrihim bi ayatillah, baya ga cewa sun kafirce ma ayoyin Allah, kuma har annabawa suna kashewa. Domin abin da zai gwada maka mutuwar zuciya, a ce an kashe annabin Allah. To a Suratul Baqara zaka gani aya ta 90 nan ma Allah ya ce bisa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu. Me yasa suke kafirce ma abin da Allah ya saukar? Bagiyan an yunazzila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Hasada ce kawai suke wa Annabi Muhammad. Ta yaya Allah zai aiko annabi daga Larabawa? Ba za su yadda su bi annabi ba Larabe ba. To wannan shine kawai. Mai Allah ya ce? Faba'u bi gababin ala gababin, sai suka saukar makawunansu wani fushi akan fushin da. Sai Allah ya ce walil kafirina azabun muhim, kafirai suna da azaba mai wulakanci. A Suratul Mujadala, alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Kaga da Yahudawa tuni Allah ya fushi da su, shi yasa ya ce allazina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, ghadiba Allahu alaihim, Allah ya riga ya fushi da su. In ka dawo Suratu Ali Imran, Allah ya ce afaman ittaba'a ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatillah, bi sakhatin min Allah. Shin wanda ya bi yardan Allah a duniya yana kama da wanda ya koma ga Allah da fushi? To idan ka koma ga Allah da fushi, me zai faru? Sai ce wa ma'awahu jahannamu wa bi'sal masir. Ashe kaga ba wai kin addu'an ne kadai yasa ka shiga jahannama ba. Abin da yasa musulmi ke iya shiga jahannama saboda ya ki addu'a, domin ya jawo ma kansa fushin Allah, ya jawo ma kansa fushin Allah. Fushin Allah kuwa shi yake wajabta shiga jahannama. Don mutumin da Allah yake fushi da shi, ƙarshen sa baya kyau. Allah ka tsare mu. Kuma wannan ya zo ta hadisin Annabi Muhammad, manzo Allah ya tabbatar mana har a lokacin mutuwa, daga lokacin mutuwa ma kafiri yake ganewa. Ana maganar azabar jahannama, amma daga lokacin fitar rai mutum zai sani, saboda hadisin Albara bin Azib, hadisi mai tsawo wanda a cikin Annabi yake cewa wa innal abdal kafira, shi mutum idan kafiri ne, idza kana fi qita'in min ad-dunya, lokacin rabuwansa da duniya idan yayi, wa iqbalin min al-akhirah, lokacin tafiya lahira idan yayi, nazala ilaihi min sama'i mala'ika, wasu mala'iku za su sauko daga sama. Waɗannan mala'iku su dulwujuhi, fuskokinsu baƙaƙe ne, ma'ahumul basuh, suna da likafani na wuta, alkisa'u min sha'ri, shi wannan likafanin saƙar gashi ne, saboda haka za su zo da wato abin da za su ɗauki rai su sa a ciki. Fa yajlisuna minhu maddal basar, za su zauna nesa da mutumi tsawon gani. Wanda zai zo kusa da wannan kafirin mala'ika mai karɓar rai ne. Thumma yaji'u malakul mauti. Ashe kaga mala'ika mai karɓar rai yana da masu taimaka mishi, amma waɗannan masu taimaka mishin ba sa kusa, su da can nesa, hatta ya jilisa inda rasu. Saboda haka shi wannan mala'ika mai karɓar rai zai tsaya daidai kai, daidai kan kafiri, daidai inda kan kafiri yake. Fa ya kulu, sai ya ce, ka lura da abin da mala'ikan mutuwa zai faɗa: ayyatuhan nafsul khabisa, ya ke ƙazamar rai, ukhruji sakhitatan, ki fito kina fushi da Allah, maskhutan alayki, kuma Allah ma yana fushi da ke.
Saboda duk mutumin da Allah yake fushi da shi, makomarsa ba ta kyau. Kaga da ya ma Allah biyayya, to tunda kenan bai yi ma Allah biyayya ba, kaga ya mutu kenan yana fushi da Allah. To tunda yana fushi da Allah, zai gamu da Allah yana fushi da shi. A ƙarshen maganar mala'ikan sai ya ce ila azabillahi azza wa jalla, za ki koma ne ga azabar Allah magwayi mai ɗaukaka. Kaga wannan ya nuna shi kafiri, duk mutumin da zai gamu da fushin Allah a lokacin fitar rai, sai mala'ika ya gaya mishi. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Kuma hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2758, yana Sahihu Targhib, hadisin 3559. Mu je aya ta gaba.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Wato shi Allah subhanahu wa ta'ala yana maka kyauta baka ma nema ba. Kaga ya ce ku kira ni zan baku, ku kira ni zan amsa. To shine daga nan kuma sai ya nuna maka ai ya maka ma ni'imar da baka ma roƙan ba. Nan kira fa yake mu nemi ya biya mana buƙata, Allah zai biya mana. To da ya faɗi wannan sai ce Allahu allazi ja'ala lakum al-laila, Allah fa shi ya saka muku dare. Me fa'idar dare ga rayuwarku? Litaskunu fihi, a nan ne kuke samun hutu. Idan dare yayi sai ku samu hutu. Wan nahara, ya ba ku yini. Shi yini me amfaninsa? Mubsiran, saboda ku ga abin da kuke nema. Kaga wannan kamalu qudratillahi subhanahu wa ta'ala, yana gwada kamalar ikon Allah bi ijadil laili wan nahari, tunda Allah shi ya samar da dare ya samar da yini. Sai ya ce inna Allah lazu fadlin ala nasi, lallai Allah mai yawan falala ne ga mutane. Allah ya yi falala ga mutane kuma mutane suna gani, walakin na aksarar nasu la yashkuruna, sai dai mafi yawan mutane ba sa godiya. Allah mun gode, Allah ka saba ma cikin marasa godiya. To yana gaya mana ga ma ni'imar da ya mana wanda ba mu roƙa ba. To yana in ka dubi Suratul Qasas aya ta 76 ya faɗi magana kamar haka, ya ce min rahmat wa min rahmatihi ja'ala lakumul laila wan nahara litaskunu fihi. Ai yana daga rahamar Allah da ya samar muku dare da yini. Me yasa ya saka muku dare da yini? Litaskunu fihi, saboda ku samu hutu a cikin dare. Wa litabtagu min fadlihi, da rana kuma fa ku samu damar neman falalar Allah. Da rana ake neman abinci. Sai ya ce a ƙarshe wa la'allakum tashkurun, ana tsammanin ku ce mun gode. Allah muna godiya. To sai ya ci gaba da cewa
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى توفكون.
Zalikum Allah, wannan fa shine Allah, rabbukum, mahalicinku, wanda shi yake kulawa da bukatunku, kuma ba ku kadai ba. Khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahaliccin dukkan komai. Duk abin da ka sani da wanda baka sani ba ma Allah shi ya mallake shi. La ilaha illa huwa, babu abin da ya cancanta abota maface shi. Fa anna tufakuna, tayaya har ake raba ku da imani? Tayaya, in ji Allah. Dan adam kullum yana tashi ya ga dare ya ga yini, ya san babu mai wannan aiki in ba Allah ba, amma kuma ya juya ma Allah baya. Allah ka inganta imanin. Sai Allah ya ce
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Allah ya ce kazalika, amma duk da haka, haka din dai, yu'faku alladhina kafaru kanu bi ayati llahi yajhadun, waɗanda ke gardama game da ayoyin Allah, haka na ake kawar da su a raba su da imani. Gashi nan abu a fili, bayanin tabbatar Allah a fili, amma duk da haka zaka ga ana raba mutum da imani. Sai ya sake cewa
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء
Ja'ala lakum al-ardha qararan. Allah shi ne wanda ya saka muku ƙasa matabbata. Idan aka ce alqarar, tsayayya, ba ta motsi. In ma ka ji an girgizan ƙasa, ba ko ina ba ne, ba ko ina ake girgizan ƙasa ba. Akwai waɗanda ba su taɓa ganin girgizan ƙasa ba a rayuwarsu. Ƙasar tana nan yanda take a tabbace. Saboda ka za mu yi ta hada-hadan mu, ba ma tsoron cewa ƙasar za ta girgiza ko ta motsa ko mu nutse. Wasama bina'an, Allah shi ne wanda ya sanya muku sama ginanniya. Wa sawwarakum, kuma Allah shi ya suranta halittan ku ku ƴan adam, da ya muku sura, fa ahsana suwarakum, sai kyautata surorin naku. Wa razaqakum min at-tayyibat, kuma Allah ya azurta ku da abinci masu daɗi, abinci masu daɗi. Saboda ka kai ba za ka ci abinci ɗanye ba, sai ma ka dafa. Dabba ba haka ba ne, wata dabbar ganye kawai take ci, wata dabbar ta ci ciyawa, wata dabbar nama take ci zallansa ɗanye, ba sai an dafa ba. Amma kai Allah ya baka abinci mai daɗi. Sai Allah ya ce zalikumullahu rabbukum. To wannan fa wanda ya muku wannan shine Allah, shine mahaliccinku. Fa tabarakallahu rabbul alamin. Albarka ta tabbata ga Allah mai iko da talikai. Wannan ya dace da yadda Allah ya faɗa a suratu Ali Imran aya ta 6: huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah shine wanda ya suranta ku kuna cikin mahaifa, kuna cikin mahaifa Allah ya suranta halittar ku yanda Allah ya so. La ilaha illa huwal azizul Hakim, wanda ke nuna ba abin da ya gagari Allah, kuma Allah mai hikima ne. A Suratu Tagabun aya ta 3 Allah ya ce khalaqa samawati wal arda bil haqqi wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Allah shi ya halicci sammai da ƙasa, ya halicce su ne don gaskiya. Wa sawwarakum, kuma Allah shi ya suranta halittar ku ku mutane, fa ahsana suwarakum, sai ya kyautata suran naku. Kaga an samu guri biyu kenan a cikin Alqur'ani. A nan ya ce wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, a Suratu Tagabun nan ma haka ya faɗa, yake cewa wa ilaihi masir, makoma tana gare shi. To in ka dawo wuri na uku shine Suratul Tini, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mun halicci dan adam a ƙira mafi kyau. Saboda haka wannan aya sai ta yi attack, take nuna mana gaba ɗaya karkaf halittun Allah babu halitta mai sura mai kyau irin ɗan adam. Wannan bayanin Allah ne a cikin Alkur'ani. Ai kaga abin da ya ce fa ahsana suwarakum, Allah ya kyautata suranku. To kar ka ɗauka wai ai mala'iku suna da kyau sun fi ɗan adam, wannan kuskure ne. Babu halittan da ta fi ɗan adam kyau, babu ita. Allah da kansa ya faɗa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mafi kyawun kira mun yi ta ne ga ɗan adam. In ka dubi tafsirin al-Imam Shawkani, Fathul Qadir, zaka ga wannan fassara. Al-Imam Shawkani a tafsirinsa, mujallal na farko, shafin 693, ya ce zahiru haza, zahiri abin da Allah ya faɗa mana a suratul Tin, annahu lam yakun shay'un mislahu, babu wani abin da yake kamar ɗan adam, min anwa'il makhluqati, daga nau'ukan halittun da Allah ya yi, fi husni taqwimihi, ta wajen kyawun ƙira, wa kamali surati, da kuma kamalan sura. Domin abin da Allah ya tabbatar mana kenan. Kaga ko dan kyan sura da Allah ya baka, ya kamata a ce ka masa godiya. To sai sake gaya mana shi waye.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Wato abin da ya faɗa a baya, kun ga ya ce mu kira shi, Allah zai amsa mana. To sai ba mu misalai na ƙuduransa, yake nuna mana cewar rayuwar gaba ɗaya ma ai in ma akwai abin da muke ganin mun samu, shi ya ba mu, ya ba mu ba mu roƙa ba. To sai ya sake dawowa akan addu'a ɗin nan, huwa allazi yuhyi wa yumitu. A ya ce huwal hayyu, Allah shine rayayye. Kaga idan aka ce rayayye, babu lokacin da zaka kira a taimaka min alhali baya nan, yana jinka, jira yake ka ce ina kake, ya Allah gani ina da damuwa, shikenan an gama.
Allah shine rayayye, la ilaha illa huwa, babu abin da ya cancanta abota ma sai Allah. Sai Allah ya ce fad'uhu, don haka ku kira shi. Kaga fa duk ya ba mu misali na cewar in dai ni'ima ce ta duniya da lahira tana hannunsa, ya maka ma baka roƙa ba, sai ya sake kiran mu ya ce mu kira shi, amma ga sharadi, idan za ka yi addu'a, Allah ya ce mukhlisina lahu dina, tsarkake addinin gare shi. Saboda ka yi ta addu'a, kar mutum ya dai shiga shirka, kar ka yadda ka yi shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo ya tabbata ga Allah mahaliccin talikai. Kamar yana mana ishara ne da cewar idan muka kira Allah aka samu ikhlasi, magana ta ƙare, buƙata za ta biya, ba abin da yake saura sai dai mu gode ma Allah kurum. To wannan shine abu na biyu da Allah ya faɗa mana a wannan sura wanda ya danganci addu'a. Me ake so da kai? A samu al-ikhlasu, a samu ikhlasi ga addu'arka. Idan babu ikhlasi, to wallahi ba za ka ga ijaba ba. Kaga Allah da kansa yake gaya mana sharuɗa, idan kuna son ku kira ni ku ga biyan buƙata, to a samu ikhlasi. To nan ne kuma inda matsalar take, saboda mutane sukan ga cewa sai sun saki layi kafin za su samu biyan buƙata wurin Allah, ko ba haka ba ne? Ka misali Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari, mujallal na 11 shafin 95, ya ce qad dallatil ayatu fi suratul mazkura, ita wannan aya da muka karanta tana nuna mana annal ijabata mushtaratun bil ikhlasi. Kafin ka samu ijabar addu'anka, to akwai sharadi a same ka da ikhlasi. Matukar babu ikhlasi, kar ka zargi Allah da komi. Ka roƙa baka samu ba, ai baka cimma sharadi ba. Ga abin da Allah ya faɗa da kansa a suratu Gafir, ya ce huwal hayyu la ilaha illa huwa, Allah shine rayayye wanda babu abin da ya cancanta abota mu face shi. Mu kira Allah muna masu tsarkake addini gare shi. Yace fad'uhu mukhlisina lahu din. Kaga kenan Allah ya tabbatar ka'ida ce a samu ikhlasi. To idan ka roki Allah aka samu ikhlasi, sai ce ka jira kawai, sai dai godiya ga Allah. Shi sa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai misalin da al-Imam Baihaqi ya kawo a littafin sa Shu'abul Iman, yayi babi daga farkon littafin ana kiransa babun firraja'i min Allah, babun firraja'i min Allah. Yaya ya kamata ɗan adam ya yi fatan samun biyan bukatarsa a wurin Allah? Idan kana son ka samu biyan buƙata a wurin Allah, to a samu ikhlasi. Ya kawo shi a juzi na 2 shafin 357. Sai ya ɗauko labarin wani malami da aka yi a garin Basra, sunan shi Ishaqu bin Abbadin al-Basri. Ishaqu bin Abbadin al-Basri. Wannan malamin yake ba da labari wanda al-Imam al-Baihaqi ya ɗauko ya kawo mana a wannan matsala saboda nuna mana matsayin ikhlasi. Yace malamin nan yake ba da labari, ya ce ra'aitu fi manami zata lailatin, wata rana bayan sallar isha'i na kwanta, da na kama bacci sai na yi mafarkin wani mutum, sai na yi mafarki. A mafarkin sai ana gaya min a gifin malhufa, ka je ka agaza ma wanda yake neman taimako. Ya ji wannan sauti a mafarkinsa, kuma ana faɗa mar haka sai ya farka. Ya ce fanta batu fakultu, sai na ce lafiya wannan mafarki kuwa? Saboda mafarkin yadda ya zo masa ba alaman wato kamar shirme ne. Ya sake kwanciya, ya sake kwanciya ko sai ya sake jin wannan muryar, a gifin malhufa, ka agaza ma mai neman taimako. Da ya farka sai ya kira bayi, sai ya ce musu unzuru hal fi jiranina muhtajin, dan Allah ko kuna da labarin a cikin makwabtanmu akwai wani mabukaci wanda yake neman taimako? Sai waɗannan masu hidima a gidan suka ce ma dandare, wallahi ba mu sani ba, ba mu sani ba, ta yiwu a cikin makwabtanka ne akwai wani mai neman taimako, amma dai shi abin da yake ji kenan. Sai ce fanimtu, sai na sake kwanciya abina, tunda dai ba a ga wanda yake neman taimakon ba, in ba a gane ba kaga shi bai laifi ba. Amma da ya sake komawa kwanciya karo na uku, ya ce faƙala Ya ce na kwanta bacci kawai sai na sake ji aka ce tanamu wa lam tughithil malhufa. To kaga wannan ya nuna ba shirme ba ne. Wannan karo da ya kwanta sai aka ce, a yanzu kai malam zaka kwanta baka je ka taimaka wa mai neman agajin nan ba? To kaga ya tabbatar abin ba mafarki ba ne. Fa qultu, ya ce sai na zabura. Fa qultu lil gulami, sai na kira wani daga cikin yarana. Kuma abin da ya faru shine a mafarkin ma aka gaya mar, yanzu ka kwanta bacci baka je ka agaza wa mai neman taimako da sule 300 ba, dan an gaya mar yawan kuɗin ma da zai riƙe. To da ya farka sai ya kira bawansa ya ce abin da za mu yi a daren nan, ina so mu yawo a garin Basra, za mu yi ta yawo, in dai Allah ne yake min albishir to Allah zai kai mu inda mai neman taimakon nan yake, tunda Allah shi ya sa min shi a mafarki. Ya ce asirjin bagla, ya ce ma wani bawansa, ka ɗauko alfadari sannan ka kunna fitila ka rataya ma wannan alfadarin. Wa akhastu ma'i 300 dirham, sai na ɗauki sule 300 sai na sa aljihuna. Thumma rakibtu albaqla, na hau wannan alfadarin, amma ba wai da wannan yaro yake tafiya ba, shi wancan bawan nashi ya zauna a gida, shi kadai ya fita. Ya ce fantalaktu ananahu, da na fito daga gida ya ce to alfadarin nan idan na riƙe linzaminsa kaga inda nake so na za a je, to amma bari sake linzamin alfadarin in gani, tunda Allah yana da iko da alfadarin. Allah da ya sa min mafarkin in taimaka da sule 300 ga wani bawan Allah, idan na sake linzamin wannan alfadari, Allah zai jagoranci alfadarin har ya kai ni inda yake. Saboda ka sai ya sake linzamin alfadari. Ya ce fantalaktu, ya ce zakarar hadisa fi sairihi, ya dinga yawo a unguwannin Basra hatta balaga masjidan. Yana cikin yawon nan alfadarin tafiya yake ta yi da shi, sai gashi alfadarin ya iso wani masallaci ana sallar jana'iza. Sallar jana'iza a cikin dare ba laifi ba ne, amma dai ba shi aka so ba. To saboda haka waɗannan mutanen an musu mutuwa suna sallar jana'iza. Ya ce muna isowa fa waqafa al-baglu hunaka, kawai alfadari sai ya tsaya a gurin cik. Kaga tun da ya bar gida alfadarin bai tsaya ba, amma da aka iso wannan masallacin sai alfadarin ya tsaya. Ya ce fa nazartu, ni ko da na duba, fa idza rajulun yusalli, sai na ga ga wani mutum ɗaya tak a masallacin yana sallah. Na duba gefe dama hagu babu wani dan adam, dare yayi nisa, mutane sun yi bacci, amma ga wani yana sallah a masallacin shi kadai. Ya ce to babu mamaki wannan mutumin shine, tunda dai kaga alfadari ya tsaya a nan kuma babu wani in banda waɗancan mutane da suka sallar jana'iza sun watse, babu wani a gurin sai wannan mutumin. Saboda haka sai ya zo, da ya zo masallacin ya ce falamma a hassa bi in sarafa. Shi wannan mutumin da yake sallah da ya ji alamar na shigo masallaci na zo zan zauna, zauna kusa da shi, sai ya zauna sai ya yi sallama. Ya ce fada da minhu, ni kuma sai na matso kusa da shi. Fakultu, sai ce mar ya Abdallah, ya kai bawan Allah, fi hadal waqti, a irin wannan lokaci a ce nan ne kake sallah, wa fi hadal mawdi, kuma ga wannan guri a masallaci. Wato yana nufin idan ma za ka yi sallah, idan za ka yi sallah mafi falala, to ai idan nafila ce a gida yafi. Me zai sa baka yi nafilfilun na a gida baka taho masallaci a irin wannan lokaci? Kala, sai ya ce ana rajulun khawwasun, ni mutum ne mai sana'ar saƙar kwanduna. Yana sana'ar abin da ya shafi kwanduna, ana saƙan su yana saidawa. Kana ra'su mali mi'ata dirhami, kuma jari na gaba ɗaya sule 100 ne. Fa zahabat min yadayya, wannan sule 100n ina kasuwancin da shi yau da gobe sai ya narke. Wa lazimani dainu mi'atai dirhamin, maimakon ma jarin sule 100 sai gashi ana bi na sule 200, bashi ya hau ne. Idan an ce sule ba irin na yau ba ne, kuɗi ne mai yawan gaske a zamanin da. Ce to wannan yasa na ga cewar bari roƙi wanda ya fi kowa, Allah ya min sauƙi yadda zan samu mafita.
To shi yasa na taho masallaci a irin wannan lokaci wanda babu kowa, don me? Dan in yi ibada ta tsakanina da Allah. Kaga saboda ikhlasi kenan. Shi yasa al-Imam al-Baihaqi ya kawo wannan labarin, ya ce da ji kawai na gane mutumin da aka ce in zo in taimake shi ne a mafarki, tunda ya gaya min a bayaninsa lissafin 300 ne, kuma a mafarkin ma an gaya min 300. Yace fa akhrajtu darahima, sai na ciro sulalla 300, sai na ce hadhihi salasu mi'ati dirhamin khuzha, ga sule 300 ka karɓa. Yace fa akhadha, sai ya karɓa. Sai na ce ta'rifu ni, ko ka gane ni? Kala, sai ce la, wallahi ban gane ka ba. Qultu, sai na ce to ni ne Ishaq bin Abbadin al-Basri, ni ne Ishaq bin Abbadin al-Basri. Abin da yasa nake tambayar ka ka gane ni, saboda in maka bayani ka samu izini. Fa inna batka na'ibatun fatini, duk sa'ilin da damuwar rayuwa ta same ka, ka zo wurina kawai. Fa inna manzili fi mawdi'i kaza wa kaza, gidana ma ga unguwar da yake, in ka isa wata bishiya can gefen hanya zaka ga kaza. Yana tamar bayani, sai ya datse shi, sai ya ce rahimakallahu, Allah ya maka rahama abin da ka aikata min, in ji wannan mutumin. Sai ce amma inna batna na'ibatun, in musiba ta same mu, fazi'ina ila man akhrajataka fi hadha alwaqti, za mu sake komawa ne mu kai kukanmu ga wanda ya fito da kai a yanzu. Ka ji gaskiyar bayan Allah. Za mu kai kukanmu ne ga wanda ya fitar da kai a irin wannan dare. Waye kenan? Kaga Allah kenan. Idan damuwa ta same mu, ba gidanka za mu zo ban ji shi, ba gidanka za mu zo ba, za mu sake firgita mu koma ga Allah. Hatta ja'a bika ilaina, in muka yi kuka gare shi to shi ne zai biya mana buƙata, don ko shi ya fito da kai a cikin dare, ka bar iyalanka, ka nemi abin hawa, ka ɗauki kuɗi ka kawo duk inda muke. To a kaga wannan ya fi kyau mu kai kukan mu gare shi, ba kai ba. To wannan shi ake nufi da ikhlasi. Amma wani in ka taimake shi ma to ya samu asusu, saboda haka duk wata sai ya tunanin wata ya kare, bare dawo gidanka. Allah ka kyauta imanin mu. Me ake fatar abin nan gare ka? Allah madaukake ce qul inni nuhitu an a'budu
إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
Haka ne. To kaga wannan shine abin da ake fata gare ka kai musulmi. An ce ka roƙi Allah, Allah ya ce a samu ikhlasi. Bayan ikhlasi ya ce kul, ka gaya musu, inni nuhitu, ni an hana ni, an a'budu alladhina tad'una min dunillahi. Da farko an hana ni in bauta ma wani wanda ba Allah ba. Saboda kar ka yadda saboda kana da buƙata a haɗa ka da wata shirka, sai ka yi kaza, ka yi kaza, za ka samu biyan buƙata, aikin banza ne. Farko kar ka yadda ka haɗa addu'a da shirka. Na biyu fa ya ce lamma ja'anil bayyinat, saboda hujjoji sun bayyana gare ni, min rabbi, daga wurin Allah, wa umirtu, an min umarni, an uslima li rabbil alamin, in miƙa rayuwata ga Allah mai iko da talikai. Kaga abin da ake so da kai kenan, addu'a, ka miƙa rayuwarka ga Allah gaba ɗaya. Yanzu mutumin nan ta yanda al-Imam al-Baihaqi ya kawo labarinsa, zaka ga yanda ya miƙa rayuwarsa ga Allah, ya tabbata Allah zai mar, yana ƙoƙarin ya cimma sharuɗan addu'a, baya son wani ma ya san yana roƙon Allah. To kai sai da ka tara malamai 100 ka ce ku min kaza saboda ina buƙatar kaza, kowa ma ya san asirinka, kowa ya san sirrinka. Shi kuwa neman masallaci yayi a bayan gari, shi kadai yake roƙon Allah saboda Allah biya mar. Ya miƙa rayuwarsa ga Allah, ya tabbata Allah shi zai iya biya mar buƙata. To sai Allah ya sake ba mu misalin ikonsa, ya ce
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Allah ya sake ba misali da kuduransa don ya nuna maka ba abin da ya gagare shi, kuma ya nuna maka yana cikin hidima gare ka tun farko har ƙarshe. Huwa allazi khalaqakum min turabin, ashe sa ba yake rabbil alamin. Allah shine wanda halicce ku daga turbaya. Kaga an ɗauko tarihin halittar ɗan adam daga Annabi Adam alaihi salam. Thumma min nutfa, sannan halittar ɗan adam ta koma hanya ta biyu shine ta maniyi. Kaga shi Annabi Adam ta turbaya Allah halicce shi, amma zuriyarsa fa ba da turbaya ba ne. Maniyi ya shiga mahaifa, thumma min alaqatin, wannan maniyin ya canza ya koma curen jini. Ana nan thumma yukhrijukum tifla, sai gashi Allah ya fito da ku kuna jarirai. Abinda zaka lura, Allah yake aiki tun lokacin da maniyin mahaifinka ya shiga mahaifar mahaifiya. Tun daga lokacin Allah ya fara aiki gare ka, yana ma hidima. Baka ma san, baka ma zama dan adam ba, baka ma nema ba, yake ta maka abubuwa hidindimu. Sai gashi an fito, ka fito duniya kana jinjiri, da ka zo jinjirin ma aiki yake ta yi. Thumma litablugu ashuddakum, har dai kuka isa mafi ƙarfi, kaga jinjiri ya zama saurayi, girma kake yi. Girman da kake yi ba kai kake samar ma jikinka ba, haka kawai ka gani kana girma. Ana nan, ana nan, summa litakunu shuyukha, sai gashi kun zama tsofi. Kaga rayuwar tun daga farko Allah ke maka hidima, babu sakan ɗaya na rayuwarka wanda Allah baya maka aiki a jikinka. Babu wannan sakan wanda baka ma nema ya maka ɗin ba. Sai ce wa minkum man yatawaffa min qabl, akwai wanda ana kashe shi, akwai wanda Allah yake karɓar ransa kafin ya tsufan. Wa litablugu ajalan musamma, lallai ne dai sai kun cimma ajali da aka iyakance, lallai ne dole sai an cin masa. In ma baka mutu da wuri ba, to komai dadewa za a wayi gari duniyar ma ba ta ma daɗi, sai ka batta. Sai Allah ya ce wa la'allakum taqiluna, tsammani ku zama masu hankali. Yanzu wannan bai ishi mutum yayi tunani ba? Amma duk tafiyar da ake, zuciyar ɗan adam bushewa take a maimakon ta yi laushi. A maimakon ɗan adam ya yarda da Allah, sai kafirce mai yake. Ka duba tun farkon rayuwarka Allah ke maka hidindimu, baka roke shi ba. Sai aka waye gari sai da ka kai shekara 70 sai ka koma shirka saboda kana da wata buƙata wurin Allah. Mutum ya koma shirka yana ganin Allah zai biya mar buƙata. Ka duba zuciyar ɗan adam. Allah ka tsare mu. To me ya ce a gaba?
هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Huwa alladhi yuhyi wa yumiitu, Allah shine yake rayawa kuma Allah shi yake kashewa. Fa idza qada amran, idan Allah ya hukunta wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Iyakar abin da Allah yake gaya ma wannan abin ka kasance, sai abin ya tabbata. Kaga kenan babu wani abu mai wahala a wurin Allah. Wanda yake da wannan siffa ya dace mu miƙa damuwar mu gare shi, wanda ya zama bashi da wahala. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan Allah ya hukunta al'amari, iyaka kawai Allah ya ce kasance, abin sai ya tabbata. Saboda haka dan adam ba ka da wanda zaka roƙa in ba Allah ba. Sai Allah ya ce alam tara ila alladhina yujadiluna.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
Alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati Allah, shin baka ganin waɗanda suke gardama game da ayoyin Allah? Akwai wanda yake ganin ba wai Allah kaɗai yake gudanar da al'amuran duniya ba, akwai waɗanda suke yi. To kaga wanda shi yake gardama game da Allah. Allah ce anna yusrafuna, ta ina aka raba su da imani? Alladhina kazzabu bil kitabi.
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون.
Alladhina kazzabu bil kitabi, sai Allah ya ce to duk waɗanda suka ƙaryata littafinsa, duk wanda ya ƙaryata alqur'ani ko kuma bima arsalna bihi rusulana, abin da muka aiko manzanninmu da shi, Ka ƙaryata Alƙur'ani ko ka ƙaryata hadisin manzon Allah. Allah ce fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani. Saboda kai sa ƙaryata hadisin manzon Allah ridda ne, babu ko shakka. Duk mutumin da bai yarda da hadisin manzon Allah ba, ka rantse kafiri ne, ba ka da kafara. Domin abin da Allah ya faɗa kenan, alƙawari ne. Me Allah ya ce zai musu a lahira?
الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون.
Ci gaba.
في الحميم ثم في النار يسجرون.
Izil aglal fi anaqin, lokacin da ake sa musu, lokacin da ake sa turu a wuyan mutum a bankare kansa, wasalasilu yushabuna, a sanya sarka a ɗaure mutum, yushabuna ya zamanto ana jinsu ana fisgansu, wanda shi yake nuna cewar makomar mutum ba za ta yi kyau ba, makomar ta zama irin ta kafirai. Allah ya ce fil hamimi, a kai su ga wutan tafasasshen ruwa, thumma fil nari, daga tafasasshen ruwa sai wuta yi jaruna, wanda ake fisga ana tafiya da su, ba ma jan su ake a hankali ba, fisgar su ake ana jefa su a wuta. Me ake ce musu?
ثم قيل لهم أين ما تشركون، أين ما تدعون من دون الله.
Aina ma kuntum tushrikuna min dunillah.
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله.
Haka ne.
قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا.
Haka.
كذلك يضل الله الكافرين.
Min dunillah. Allah ya ce sun qila lahum, za a ce musu nan, za a tambaye su, aina ma kuntum tushrikuna, ina abin da kuke shirka da shi a duniya, min dunillah, wanda kun bar Allah. Qalu, za su ce ballu anna, sun bace mana, bal lam nakun nad'u min qablu shay'an. Har ma yan wuta za su yi ma kansu ƙarya, wa za su ce mu ba mu taba ma bautan wani abu ba, saboda sun ga abin bai amfane su a lahira ba. Sai Allah ya ce kazalika yudillu Allahu al-kafirin, haka Allah yake batar da basiran kafirai. Allah ka tsare mu. Sai ya ce zalikum bima kuntum tafrahun
ذلكم بما كنتم تفرحون.
Fil ardi, na'am.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Sai Allah ya ce zalikum, kaga ana magana da su a ranar kiyama, wannan azaba da kuke gani, bima kuntum tafrahuna fil ardi, saboda kuna alfahari. Idan aka ce tafrahuna, alfahari ake nufi, kuna alfahari a doron ƙasa, bi gairi haƙƙi, ba ku da hujja, wa bima kuntum tamrahuna, saboda kuma kuna taƙama. Haka Abdullahi bin Abbas ya bambanta waɗannan kalmomin, ya ce alfarahu alfakhru, almarahu alkhuyala'u. Dama taƙama da alfahari abubuwa ne waɗanda Allah baya son su. Allah ka raba mu da miyagun siffofi. Sai Allah ya ce musu
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Udkhulu abwaaba jahannama, sai ku shiga kofofin jahannama, khalidina fiha, kuna masu dawama a cikin ta. Fa bi'isa maswal mutakabbirin, makoma matabbatan masu girman kai ta yi muni. Kaga magana ta sake dawowa farko. Ai abin da Allah ya faɗa, ya ce mu roƙe shi zai amsa mana, in mun ƙi roƙonsa to Allah zai sa mu a jahannama. To kaga a nan inda Allah yake faɗa makomar masu girman kai. Saboda haka yasa ita addu'a ta zama dole akan musulmi. Idan baya addu'a to sai Allah ya sa shi a cikin masu girman kai. Me Allah ya ce ma Annabi Muhammad?
فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Da ke mun zo ƙarshen sura, shine Allah yake rarrashin Annabi Muhammad game da mutanen Makka, irin wulakancin da suka yi masa a wancan lokaci. Kaga an riga an gama darasin da duk Allah zai yi na wannan sura, amma ta sai zamanto girmamawa ce ga manzon Allah.
Allah ya ce ma annabi, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ya Muhammad, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Duk abin da Allah ya gaya maka zai tabbata. Waɗannan mutane da kake gani, babu mamaki Allah zai hallaka su. Fa imma nuriyaka ba'd alladhi na'iduhum, ba mamaki mu nuna maka wani sashin azaban da muka musu alkawari. Wato Allah yake ce ma annabi, babu mamaki mu yi musu azaba kana gani, aw na tawaffainaka, ko kuma ba za mu musu azabar ba hatta kai ga mu karɓi ranka ba mu musu azaban ba. Yace ko da ba mu yi wa mutanen Makka azaba ba, fa ilaina yarja'una, ai gare mu za su dawo. Su kaga kenan ko dai a samu azabar duniya ko kuma ta lahira. Ne Allah ya ce masa a gaba?
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
Walaqad arsalna rusulan min qablika. Kaga doron rashi ne ga manzon Allah. Allah ya ce ma annabi, mun aiko manzanni kafin kai, domin idan ya zama mutanen Makka sun wulaƙanta shi, sai Allah ya ce ai ba kai ne farko ba, kaga hankalinsa zai kwanta. Allah ya ce mun aiko manzanni, ba manzo ɗaya ba, rusulan, manzanni, min qablika, kafin kai. Ko manzannin nan, minhum man qasasna alayka, wasu daga cikin mun baka labarin su, wa minhum man lam naqsus alayka, daga cikin waɗannan manzannin akwai waɗanda ba mu baka labarin su ba. Saboda haka yasa wallahi hatta annabi Muhammad bai san adadin manzannin da Allah ya aiko a doron duniya ba. Hatta manzon Allah bai sani ba. Domin wannan magana ta Allah ko ba wuri guda Allah ya faɗa ba, ba nan kaɗai ba ne Allah ya faɗa. Allah ya tabbatar ya aiko manzanni waɗanda annabi bai samu labarinsu ba. Saboda haka sa duk wani hadisi da ka ji an ce ga yawan annabawa, ga yawan manzanni, kana iya cewa ƙarya ne, babu ko shakka. Sai Allah ya ce wa ma kana li rasulin, babu wani manzo daga cikin waɗannan manzannin, an ya atiya bi ayatin illa bi iznillah, wanda zai kawo wata mu'jiza sai da izinin Allah. Duk waɗannan manzanni babu wani annabin da ya isa yayi wani abin mamaki sai Allah ya so. Idan Allah ya so ya bashi mu'jiza, sai ya bashi. Fa idza jaa amrullah, idan al'amarin halaka ta Allah ta zo, wato kenan idan waɗannan kafirai ba su gaskanta wannan annabin ba, har dai hukuncin halaka ya tabbata akan mutanen, udiya bil haqqi, to ana hukunci ne akan gaskiya. Wa khasira hunalika al, kuma mabarnata su suke hasara, wa mabarnata su suke hasara. Saboda haka Allah yana jinkirta wa mutane kuma ya ba su damar da za su gane annabin da aka turo musu gaskiya yake faɗa. Idan sun ki har halaka ta zo, to ba su da wani hanzari a gaban Allah a ranar tashin kiyama. Me Allah ya ce gaba?
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون.
Ya sake dawo ƙirga ni'imominsa gare mu. Allah shine wanda ya sanya mana dabbobin ni'ima. Al'an'am su ne dabbobin ni'ima, su ne waɗanda Allah ya shar'anta ibada da su, kamar shanu, raƙuma, awakai da tumakai. Waɗannan su ne dabbobin ni'ima. Allah shi ya sauwaƙe mana litarkabu minha, wasu mu hau, wa minha ta'kuluna, wasu kuma kuna cin naman su. Sai ya ce walakum fiha manafi.
ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Walakum fiha manafi, kuna da abubuwan amfani a jikin dabbobi da yawa. Walitablugu alaiha hajatan fi sudurikum, kuna cimma wata buƙatar da take kirazanku, kuna cimma waɗannan buƙatu ta dalilin waɗannan dabbobin. Wa alaiha wa alal fulki tumalu, sannan ku ɗora kaya akan dabbobi kuma ku ɗora kaya akan jiragen ruwa su kai muku inda kuke buƙata. Mai tambayar da Allah ya gaba?
ويريكم فأي آيات الله تنكرون؟
Wa yurikum ayatihi, Allah yana nuna muku ayoyinsa, yana nuna muku abubuwan mamaki ɗaya bayan ɗaya. Fa ayya ayatin lahi tunkirun, wanne ne daga cikin ayoyin Allah wanda za ku iya inkari ku ce ba Allah shi yake yi ba? Wanne ne? Ni'imomin nan da Allah ya ƙirga, wace ni'ima ce za ka ware ka ce ba Allah ne yake yi ba? Sai ya ce afalam yasiru fil ardi.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض، فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Wannan aya ita ce ta biyu, Allah ya sake maimaita ta a wannan sura. Nan ma ya sake kawo mana wannan domin abin da ya kamata dan adam ya tunani a kai ne. Afalam yasiru fil ardi, me yasa mutane ba za su yi tafiya a ƙasa ba? Idan kai yawon duniya za ka ga abubuwan mamaki. Allah ya ce fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, za su ga yanda aƙibar waɗanda suka gabace su ta kasance, yanda Allah ya hallaka mutanen farko. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kanu aksara minhum wa ashadda quwwa wa atharan fil ardi, waɗancan na farkon sun fi na yanzu yawa. Kaji abin da Allah ya faɗa. Sannan sun fi na yanzu ƙarfi, sannan sun fi na yanzu tasiri ma duniya, moran duniya. Kaga abubuwa guda uku Allah ya jera a wuri guda. Mutanen da sun fi na yanzu yawa, mutanen da sun fi na yanzu ƙarfi, mutanen da sun fi moran duniya akan na yanzu. Sai Allah ya ce amma duk da haka fama agna anhum ma kanu yaksubuna, abin da suka aikata bai wadatar musu da kauni ba, bai iya kare su ba. Mutum ya je Misra ya ga kabarin Fir'auna kawai, ya san an yi kangararren sarki, ya san ba shakka an gwada mulki a duniya a zamanin da, mulkin da babu mai iya gwada irinsa a yau. Allah ya bar kabarin yana nan har yanzu, wanda abin da Allah ke nunawa duk ƙarfin Fir'auna Allah ya halaka shi. Shi yasa ya ce fama agna anhum ma kanu yaksubuna. Me Allah ya ce? Falamma ja'atuhum rusuluna.
فلما جاءتهم رسلنا بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, lokacin da manzanni suka zo musu da hujjoji, farihu bima indahum min ilmi, sai suna takama. Kaga kalmar alfarahu, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya ce in kaga alfarahu ana nufin takama. Lokacin da manzanni suka zo sai suna takama da ilimin su, sai suna takama da ilimin su, suna ganin ai ilimin su ne ya ba su ci gaba, ba wai Allah ba ne. Kuma har yanzu wannan kafirci yana nan, mutum zai riga ganin ai iliminsa ne ya bashi, ba tsarin Allah ba. Shi yasa Allah ya ce wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suke izgili da shi sai gashi ya auka musu. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Falamma ra'aw ba'sana.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Allah ya ce falamma ra'aw ba'sana, lokacin da suka ga azabar mu ta zo. Albasu shine azabar Allah. Qalu, sai suka ce amanna billahi wa mun yi imani da Allah shi kadai. Kaga mutanen da Allah ya turo halaka, da suka ga alamar babu shakka halakacce, sai suka musulunta. Suka ce wa kafarna bima kunna bihi mushrikina, mun kafirce da duk abin da muka yi na laifi, shirkar da muka yi laifi, Allah ka yafe mana. Kai ne kana zaune sai ka hangi ga wani dutse yana mirginowa zai faɗo a garinku, ka daga ido ta ina za a samu abin da zai kare shi, ka san babu. To babu abin da ya rage sai dai ka miƙa wuya ga Allah. To abin da ya faru da su kenan. Mutanen da sun ga halaka ta zo, sun tabbatar babu wanda zai kare su, sai suka ce sun yi imani kafin Allah ya karɓi ransu. To me Allah ya ce?
فلم يك ينفعهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
To sai Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum, wannan imanin da suka yi kafin halakan ta cin musu ba zai amfane su ba. Lamma ra'au ba'sana, saboda sun riga sun ga saukan azaba. Duk wanda ya ga saukar azaba in ya ce ya yi imani, aikin banza ne. Ai kafin zuwan azabar ya kamata ka yi imani. Shine Allah ya ce kuma ba a kansu ba ne aka fara, sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi, wannan hanyar Allah ce wanda ta gabata cikin bayinsa, hanyar Allah ce. Saboda haka in ka dubi tarihi, in ka dubi ayoyin Alkur'ani, zaka ga misalai wanda hatta Fir'auna, ai an faɗa mana Fir'auna ya yi kalmar shahada. Yaushe ne Fir'auna ya kalmar shahada? Lokacin da ya tabbatar mutuwa ta zo mar. Duk wanda ya tabbata mutuwa ta zo, to wallahi in ya nemi gafara Allah, Allah ba zai gafarta mishi ba. Kuma in yayi kalmar shahada ba ta da amfani. Wannan ka'idar kenan. Kuma kar ka ɗauka wai sai azabar Allah ta sauka, mutuwa ma in ta zo ma ɗan adam yana ganewa yanzu tafiya ta lahira ba makawa. To idan har ka iya ganewa daga wannan gaban, duk da cewar baka mutum ba, duk abin da ka faɗa Allah ba zai karɓa ba. Saboda ka in ka nemi gafaran Allah ba za a karɓa ba, za a gafarta maka ba. Fir'auna yayi wanda Allah ya ba da labarinsa a suratu Yunusa: wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idza adrakahu al-gharq. Allah ya ce sai da Fir'auna ya tabbata ya nutse, kala sai ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il, na yi imani da Allah nan da banu Isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimin, ni ma ina cikin musulmai. Amma sai Allah ya ce al'ana, a yanzu, a babu musuluncin kayan ba za a karɓa ba. Saboda ka ba a karɓan musuluncin mutumin da ya tabbatar rabuwansa da duniya lokaci yayi. To don haka yanzu ne muke da numfashi, mu nemi gafaran Allah, mu gyara ayyukanmu, Allah ya gafarta mana, Allah ya kyauta ƙarshen mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.